Mafarin tafiya.
Wayo, wani irin hali ne? Sabo bakin hali, ya bar baya da ƙura. Halinsa ne zai girba, duk abin da kai haka ne, za ka girba abinka. In wani ya yi rawa an yi liƙi, wani kwa doka zai sha. Baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura, baya da ƙura. Yar ciki na ita ce take juya shi, ba shi nuna nadama don bakin hali. Sabatu ka ba Allah don kayo dace, ka zamo mai illa. Mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura, mafarin tafiya da ƙura.
Ya mai shari'a, zan so in yi wa Malam Sabo wasu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Malamu, kana iya koma ka zauna. Malam Sabo, kotu tana son ta ganka a gabanta.
Malam Sabo, ko za ka iya gaya wa kotu dalilin da ya sa kake so a saki 'yarka?
Objection, my lord. Ba maganar dalili muke a nan ba, muna magana ne akan iko. Kuma Malam Sabo shine yake da iko akan yarsa, ba ana magana ne akan dalili ba. Da fatan za a jawo hankalin abokina kotu domin ya fahimci irin tambayoyin da zai dinga yi.
Barista Aliyu, ƙorafi bai karɓu ba. Dole zai amsa wannan tambaya.
Ya mai shari'a, ana magana akan iko, iko akan saki. Saki kuma abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ma baya san shi. Sannan ‘yar nan tashi da ake magana akai, ya zo ya same ta tana zaune a gidan mijinta lafiya lau, babu wani tashin hankali. Sannan a halin da ake ciki yanzu tana da jaririn ciki. Shin ikon ya ba shi dama ya yanke mata hukuncin da zai iya cutar da ita a rayuwa? Kuma Malam Sabo, shin ka tambayi 'yan nan taka tana buƙatar a sake ta? Idan kuma aka sake ta, ka yi mata tanadin farin cikin da zai maye gurbin wanda take samu a gidan mijinta? Ko kuma dai kawai saboda kana da iko a matsayinka na mahaifinta shi kenan za ka yanke mata hukunci ya dace ko bai dace ba? Ya mai shari'a, wannan sakin da ake magana a kai, yarinya nan ba ta so. Mijin yarinya nan baya son sakin nan. Mahaifiyarta ba ta son sakin nan. Waɗanda suka rene ta tun tana ƙarama har ta girma su ma ba sa son sakin nan. Bugu da ƙari, Allah da manzansa ba sa son sakin nan. Amma ya kamata ya gaya mana dalili. Ba mamaki idan ya faɗi dalilin za mu iya gamsuwa. Hakan kuma zai sa kowa ya haƙura, Allah kuma zai iya yafewa. Malam Sabo, me yasa kake so a saki yarka?
Wai, saboda ban aminta da auren ba, domin 'yata ce.
Me yasa baka aminta da auren da aka mata?
Wannan kuma ai ba ruwanka. 'Yata ce fa.
Yarka ce, amma tana kwana 2 da haihuwa ka sa kafa ka tafi ka barta tsawon shekara 20.
Wannan ai larura ce.
Larura ce? Larura ce, amma duk da larura ce, ka san dai ka aikata laifi a ce ka tafi shekara 20 ka bar yarka ko?
Ƙwarai kuwa, in ba larura ba mutum ya tsallake ya bar jininsa har na tsawon shekaru 20.
Duk da haka ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba?
Larura fa aka ce. Ai ko larura nake ga tafi ƙarfin komai.
Alhamdulillah, ba abin da larura ba ta sawa.
Su ma waɗanda suka aurar da 'yarka sun aurar da ita ne a bisa larura. Shin baka yi la'akari haka ba ka kawo su ƙara kotu?
Saboda sun ƙi yarda a sake ta.
Idan auren bai zama laifi ba, menene dalilin da yasa za a sake ta?
To, kafin na dawo ba laifi ba ne, amma yanzu tun da na dawo ya zama laifi, saboda haka dole a sakan min ya.
Kafin ka zo an raɗa wa 'yarka suna Maryam. Da ka dawo ka yi bincike akan wannan sunan kuma ka nuna amincewa ko rashin amincewa ka? Kafin ka zo an ciyar da 'yarka abinci har ta girma. Ka tsaya ka binciki wani irin abinci ta ci, ka amince ko baka amince ba? Kafin ka zo an tura 'yarka makaranta ta yi karatu. Shin ka tsaya ka yi bincike akan makarantar da aka tura ta, karatun da ta yi ka gamsu da shi ko ba gamsu da shi ba? Me yasa maganar auren nan ne kawai ya dame ka kuma ka damu lalle sai an sake ta?
To, na aminta da sauran duka. Saboda sunanta na Maryam ai suna ne na mata Annabi. Baka ji an ce mai rama datso ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da mata mai suna Maryam.
To, koma dai menene, Mairam ai suna ne mai kyau. Kuma ba laifi ba ne tunda an ciyar da ita abinci, ai abincin mai kyau ne tunda bata mutu ba. Ilimi kuma ko bata yi shi ba za ta rayu ta kawo iwar haka tun daga ta nan ta rayu daren da kaudaranta da lafiyarta.
Shi mijin da ta aura ɗin bai dace ba kenan?
Bai dace ba ko kaɗan.
Ba zan tambaye ka dalili ba, saboda idan na tambaye ka dalili zaka iya cewa ba ruwana. Amma kuma yayan babar yarka ya ce kana shigowa garin nan. Su ne dai baka so su san kana shigowa, saboda haka baka zuwa inda suke. Idan haka ne, me yasa? Sannan kuma ya aka yi ka san gidajensu har ka bi su ɗaya bayan ɗaya?
Ni fa maganar ina zuwa garin nan kafin yanzu ba gaskiya ba ne. Maganar sanin gidajensu kuwa, ka gan shi can aboki na Barau shi in nuna min gidajensu, na kuma je cikin dare.
To ya aka ka san gidan mijinta haka fara zuwa, da ka je kuma daga zuwanka har kai bincike ka gane cewa mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, har kake neman ya saki yarka?
Ni fa ba a daren na zo ba, yini ne ina bincike a kansa, saboda haka ba da ka na ce a saka min yata ba.
Ya mai shari'a, ba zan yi jayayya da shi akan wannan ba. Ita yar tashi da ake magana a kai, ni ne mijin nata. Zan so kotu ta tambayi Malam Sabo ya kawo ƙwararan hujjoji da su tabbatar da cewa ban dace in zama mijinta ba. Idan har aka samu wa'annan hujjoji, sai kotu ta sa in sake ta. Na gode ya mai shari'a.
Ba fa zan yadda ba, idan ya fi kowa mutunci a Afirka sai ya saka min yata, domin ya ci mutunci na, ka sa hannu ka da ke ni a gaban yata, don haka ka saka min yata.
Bayan ƙorafe-ƙorafe da hujjoji da aka gabatar a gaban wannan kotu, wannan kotu mai adalci ta yi tsinkaye a kan wasu nassoshi guda uku. A biyu daga ciki suna cikin ƙarnin shari'ati, ɓangaren mazhabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Na ukun kuwa
Furici ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hujja ta farko, mazhabar Imam Maliku ta tabbatar da cewa duk lokacin da aka waye gari ɓangaren iyayen uban ya ba ko ɗaya, ɓangaren asibai ba ko ɗaya, to ɓangaren iyayen uwa za su iya ɗaura wannan aure. Saboda haka wannan aure na Barista Mustapha da Maryam halattaccen aure.
Malam, idan da za ka amince da wannan buƙata tawa, daga ni har kai za mu dara. Kai, gundarin baki ba 'yan kama kama. Ka ganni nan? Tun da nake tare da Alhaji duk tsawon lokacin nan, ban taɓa morar dunƙulalliyar 20,000 ba.
To da za ka yadda in je in ɗauko ‘yata ka ce mashi ya aure ta. In ka ce masa muddin ya aure ta za su haihu da ita. Babu abin da zai hana bai aure ta ba, Allah shi kamta malam. Dan saboda Allah malam. A ce akwai ‘yata a gidan nan na Alhaji. Kaga daga ni har kai ɗin nan ko ai ka san za mu sha gara, Allah shi kamta malam.
Na. To haka ne. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Duk irin abin da ya shawarci Alhaji zai aikata. To amma a nan abin tambaya shine, shin yan nan taka tana nan a raye? Domin ka ce rabanka da garin shekara 20.
In Allah yadda ma ai tana rayan. Eh. Kawai dai kuma ma kai koda ba ta rayan malam. In na je tarar ba ta rayan ba sai in dawo ba, sai mu nemo ta dabara.
To shikenan, ka je ka zo da ita in har tana nan a raye, sai a bi shawarar da ka tsara.
Wasallan wa kitabi. Eh, kyau, Allah Allah gata malam. In Allah da haka za a yi.
Sabo. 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 Wanda ke tunani ne haka?
Bari kawai ka ji. Wallahi ina tunanin malam.
To me na tunani? Tunda ka ce da sassafe za ku koma, ai sai ka je ku sake wata dabara. Wato Sabo.
Na'am Barau.
Wato jiya bayan kayi bacci kwana ne ina wani nazari.
Bayan dai na rufe idanuna. Ai ni jiya kwana ne ban bacci ba.
Ka ce likimo kai, to ai da na sani da na tashe ka mun tattauna.
Wa haba Barau. Ta ya za a yi ne bacci bayan duk abin da na shiryo ya watsi?
Haka ne. Amma dai tunanin da na yi, ina kyautata zaton zai kashe kaifin damuwan nan taka.
Da yake baka san kaifin damuwa ba ne shi yasa kake faɗin haka.
Haka ne. Ban sani ba, amma na fahimta. Ka san tunanin da na yi?
Sai ka faɗa.
Tunda kai buƙatar ka, ka ɗau ‘yarka ka je ka kai wa wannan attajirin mai gidanka ya aura, kuma hakan ba ta samu ba, Sabo me zai hana ba za ka ɗau ‘yata ba, ka tafi da ita ka je ka aura wa wannan attajirin? Domin ni na san tsakaninmu da kai ba baƙin ciki, kaga duk abin da za a samu sai mu yi raba daidai, mu sheƙe ayanmu.
Barau. Kana da ‘ya dama?
Ya kai. Haba malam, ya za ka zo har majalisar mu kawai ka zo kawo mu da zagi tsakani da Allah?
Kai, ba na son wani dogon bayani. Ke, nuna min a cikin su wane ne Barmo yake ko Barau?
Gashi nan.
To ganiya za ki riƙa nuna ni kamar sai ka ce wani hatsari aka yi ko wani laifi ne? Eh?
Kai yanzu tun da ka ganni da ita ba ka san ƴata ba ce? Kuma munafikin Allah, kai yanzu abin da kai mata kayi daidai?
Haba malam, me ya faru ne ka zo majalisar mu kana ta tayar mana da hankali irin wannan haka?
Au, tashin hankali ne wannan? Wannan shine tashin hankali? To ƴata ce gata. Ya kunsa mata ciki yau wata 6. Gashi nan shi bai kalle ta ba, bai ce komai ba.
Haba Alhaji, da girman ka Alhaji zaka zo ka sa dan adam a gaba kana masa shari? Wannan yarinyar ban taba ganin ta ba.
Ba rauni din ce baka sani ba?
To ni na taba ganin ki ne, ina na san ki?
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba rauni din ce baka sani ba? Ka ji tsoron Allah.
Ko kuma ke ki ji tsoron Allah ba?
Barau, wannan yarinyar na sha ganin ta a gidanka. Don haka kai dai ka san abin da za yi saboda wannan yarinyar da kake gani, ka daure ka karɓa abin nan da ta zo da shi.
Ni na daɗe da sanin fa kai dama ba ƙauna ta kake ba. Malam, ni ban san yarinyar nan ba.
To kaga, in kana tsallake tsallaken ka, to ka tabbatar yau ka tsallako abin da ya fi ƙarfin ka.
A to ba ka ji ba? Ai ka ji, yanzu in na karɓi wannan cikin, kai ka san nawa zan batar? Nawa ka san zan batar?
Kar ka damu da wannan abu, mu za mu san abin da za yi.
Shikenan, wallahi dama abin da na shirya kenan.
Ko ya yadda da shi yayi ko kuma wallahi sai ya aure ta.
Ni wallahi kaga na gaya maka neman miji suke yi, wallahi ba zan aure ta ba.
Wannan shine abin da za a yi.
Da dai in ta je duk abin da ta haifa za mu san da za mu yi.
To shikenan.
Amma wallahi ba zan aure ta ba.
To shikenan, ko dai ka aure ta ko kuma ka san yadda za ka yi. Ke zo mu tafi. Rabu da shi. Zo mu tafi.
Sai dai fa ban aure ta ba. Amma dai na karɓi cikin. Kuma lokaci-lokaci takan zo in ɗan ba su wani abu. To daga baya sai Allah ya bata miji ta yi aure. Ko da ta yi aure sai a shekara bai fi kamar sau ɗaya ma za ta so ta ci ga bukatarsa ba.
Kai Barau, ka ce an yi hatsaniya bana nan.
A yayi mu kullum cikin ta muke. Wannan fa shi ne dalilin da tamu ta zo ɗaya da kai. Ai mu hatsaniya a wajenmu sabo yanda ka san takin zamani ne da shuka.
Wannan kuma gaskiya ne. To yanzu menene abin yi?
Ai tashi za mu yi mu je, tunda ba wani nisa ba ne nan kusa da nan garin gabas a nan suke. Mu je ka tafi da ita domin na san duk abin da ka je ka samo ba bakin ciki tsakaninmu.
Kai Barau, wannan shawara taka ta yi, kuma billahi lazi ta sama min sauƙi. Domin ni jiya kwana ne ina juya tunanin nufi Kafancan. To amma ina jinjina abin.
Kafancan? Ina nake jin Kafancan kuma?
Kafancan gari na nan kudu da Kaduna.
To.
Ai wata ƙaramar hukuma ce a cikin jihar Kaduna. Nan na fara sauka lokacin da na bar nan garin.
Ka ce can ɗin ma dai wata gwaramar aka buga.
Yau me za a fasa? Mutuwa ko tsufa?
Sabo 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 kwandon shara dukkan gida da akwai ka. Rana mai fitowa kullum. Rauni mai fidda jini uban Ibrahim.
Alalla da ina da isassun kuɗi da ne maka kyauta ta mamaki.
Sabo. Ka ce ya can ɗin ma da kake son da tafiya akwai ani a wajen?
Eh to, bana ce i ba, bana ce a'a ba. Na dai bar wata matata da ciki a garin.
Ciki? Ka ce can ɗin ma guduwa da yake nan kai.
Ladu, duniya kana ji almajirai ma suna zagaya suna bara suna duniya ba mu zo zama ba. Ai ni duk inda na je a guje nake. Kai ban taɓa yin tunda nake yawo na duniya. Tunda nake yawon bariki ban taɓa yin sallama da wani uban gidana ba. Ina jin a cikin iyayen gidana wanda na san na yi sallama da shi kadai shine Ilu mai kura. Shi ma Ilin ina abin da isa na haƙura sai da muka yi sallama da shi saboda ban san inda yake aje sisinsa ba. Tilas na tsaya sai da muka yi sallama da shi ya sallame ni, kuma abin bakin ciki. Sallama shegiya ba ta wuce naira 15 ba.
To naira 15 a wannan lokacin ai kuɗi ne.
A duk yawan naira 15 a lokacin ya kai haɗarin wasa da kura ne? Kura fa nan ke ɗaukar ta intama da ƙasa kai har babu har ba takunkumi na sha wasa da ita.
Sabon mugun bawa ana cinikin ka kana cin la'ada. Kai.
Ai Barau kenan. Barau ina ga gara mu hanzarta tun da dai ka ci nan garin gabas ne.
Ai ba
Gara mu je mu san abin da
Eh, ba ai ba nisa yanzu nan.
Kin za ka fito
Bari in tashi mu tafi.
Ah, ai ni ka taimaka min.
Wallahi da ka daka tattawa. Da takan mota muka bi da yanzu mun samu mota.
Ha ba sabo, kar kai musu da ni mana. Kar fa ka manta nan garin mu ne zaka zo kai musu da ni. Kai ba dan Hadeja ba ne.
Ni ka fidda ni daga Hadeja, ka kore ni daga Hadeja.
A ka dai kori kanka.
A babban mota muke nema sosai ba ta tafiya. Eh.
A ka dai kori kanka.
Ah. To ga wata nan ina jin wannan mai zuwan nan ko ba can ba ne haka nan.
Yarinyar nan za mu samu kanta ba.
Okay. Wai ba haka ba. Yarinyar nan kana ganin idan muka je mata anya za ta yadda da abin da muka zo mata?
A ba sabo, ba dole ta yadda ba. Ko za mu bari ta bare mana ne saboda ita. Kuma ita kanta na yi imanin tana so ta shiga daula.
Gaskiya ne.
Bari in gaya maka wani abu. An daɗe ana zuwa neman auren yarinyar nan ana guduwa. Na ƙarshen nan shine ma abu kamar za a abu. Mahaifin yaron sai ku fitowa ya ce in dai ya ce ni na haife ta
Ko da aure na haife ta ba zai bari a yi auren nan ba.
Za ka ce wani sarkin mayu?
Wannan garin namu alhamdulillah ga mota na.
Eh ai kuwa. Sa masa hannu.
Gaskiya kai fa mutumin banza ne. Yattawa?
To kai abin kwaɗayi ai bai da kaɗan.
Eh to kuma haka ne.
Allah ya. Amma kaga ai da ce mata da sai ka ce ita ma uwar ta fito mu gaisa.
Ina ruwanka da uwar? Ai ba wajenta muka zo ba.
Aiwa wai dai kai ma in ga irin garar da aka diba a zamanin jahiliya.
Sabo. Sabo.
Na'am.
Sabo.
Na'am Barau.
Sabo.
Ayyasa. Sai kai.
Ka iya bakinka. Mijinta ba shi da mutunci, shi ma tsohon mai yawon duniya ne.
To kai kuma ka manta sabon ne? Ai dukka ta isa. Duk wutarsa ban jin zai kai ni Barau ɗin nan. Kai fa alƙur'an idan kai wallahi hai na ni ka ganin da kike gani har matar soja na nema.
Da kenan. Amma yanzu ko karye soja baka isa ka taba ba.
To ai yanzu na fi wauta. Ai a wancan lokacin ina yaro.
Eh.
Ai akwai tsoro, akwai kunya da wasu abubuwa a tattare da ni. Amma ka ga yanzu inda kake ji da gani na? Billahi lazi ni ina jin anya akwai abin da zai girgiza sabo. Saboda ni dai ka ganni. Kai hatta abun kunya dai ni ina jin anya akwai wanda ban taɓa yin sa ba. To me zai bani tsoro?
Ai shi yasa wato wani lokacin sabo nake tunanin wato alhakin da ka ɗauka.
Eh. Kuma na tara lada da yawa. Kai billahi lazi in baka sani baka sani. A can gidan shi alhajin da nake tare da shi. Akwai lokacin da aka zo, ka san masu kuɗin nan da rashin imani. Aka zo za a zubar da abinci. Na ce haram, wannan haram ne. A ajiye a samu almajiri a bashi. Kuma aka ɗauki shawara ta.
Shine aikin alheri?
Eh wallahi. Allah kai Kai ka san amfanin ciyar da mutum.
Sabo.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Ah, barka da fitowa.
Barka da fitowa.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau. Lafiya kalau madalla.
Lafiya lau. Masha Allah.
Sannu sannu.
To bari a fito da abin shimfiɗa mana.
A'a.
Na'am.
Ai yanda ka tadda mu a tsaye, ni zancen mu a tsaye.
Haka.
Dan a gaggauce muke.
Gaskiya.
To
Wannan sabo kenan.
Eh.
Babban amini na ne tun muna yara tare muka taso.
Ai na san Sabo. Sai dai shi ne dai bai san da ba dan ba wata alaka da ta haɗa mu da shi.
Allah ma. Malam. Ka ce ka sani da daɗewa.
A ba wani daɗewa. Na san ka ne tare da A'i mai adashin rigima.
Ar la ilaha illallah. Malam ka ce kai ma kai zaman Adamawa.
Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Na yi zaman Adamawa na wajen shekara 2.
La ilaha illa kai.
Nan nake ina kamasho nan kusa da gidanta a nan tasha. Za ka tuna wata rana da kuka yi rikici da wani direba Manu?
Wayyo Allah da. Ka ce ka tuna ranar da na nuna wa A'i cewar ni ne mai adashin rikicin ba ita ba. Radda na so isha jini kenan.
Ai Sabo kai Sabo halinka sai kai.
Kai amma to kai a cikin a nan gidansa A'in kai wacce ce taka?
Wannan ya kai ni ba.
Ya gaskiya ne na gano eh. Amma dai kam lalle ba zan ce kai ƙarya ba. Amma malam a gidan nan na sa'a'i alƙur'an ai tumbin giwa ne gidan nan.
Kai Sabo tun da dai ka samu naka ai bai zama lalle kowa ya samu ba.
A ni kau na ga kalata kuma na ɗauka. Eh. A ai ka san ni ai ba na sanya. Ai yadda ka ganna ɗin nan haka wannan abokin nawa yake ɗaya muke tsabi'un mu ɗaya ba a raba mu.
Ƙwarai kuwa Sabo. Ai shi yasa ma Allah ya haɗa mu da shi.
A'a Barau ba fa Allah ya haɗa mu ba, shaidan ya haɗa mu. Idan kuma ka mance haɗuwar mu ta fari in tuna maka.
To. Haka ne amma ya Sabo ba wannan ya kawo mu ba.
Kai jama'a. Na'am. Gaskiya ne.
Abin da yake tafa da mu.
Na'am.
Mu yi abin da ya kawo mu. Kana jina da kyau?
To da dai ya fi.
Shi wannan amini nawa ya zo yarinya ta wajena an sama mata miji a can inda yake.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wace?
Saboda za
Wannan?
a mata aure a can.
Za a je a mata aure. Allah ya cishe ta.
To kafin mu yanke hukunci mu dan gana mana.
Kai malam, ka ga wannan mutum da ke gani? Da ni da shi ɗaya muke, babu abin da muke ɓoye wa juna. Haƙun kwarin muna yi wa kanmu.
Sabo duk wannan zance ba ya shafe ka ba. So nake ni da shi mu dan tattauna.
Ta tiyar gaya masa da Allah.
Ka yi haƙuri. Bari mu ɗan tattauna.
A kaga bashi sabo.
Na?
Kai ka sani duk duniyar da nake haka muke, kar ka damu.
Allah ko?
Bashi Allah bashi mu je, bashi mu je mu gana.
Allahu akbar. Bari in shiga daga ciki, bari zauna ganin ka.
A'a.
Eh?
Bashi.
A mu je mu je. Na san halin kayana.
Da ka ban na shiga daga zauren na abin nan.
Bashi ya je.
Ka zauna a nan.
Allah?
Ni ma na san halin kaina, bashi ya shiga.
Eh, bashi mu je.
Baka da kyau. Ba komai, ba komai. Ni na haƙura.
Zauna nan, zauna nan. Ina zuwa.
Da ka bashi ya shiga.
A'a. Ai ba a haka.
Gidana ne fa.
Ba a haka. Kai fa nake saurara.
Barau. Na san ka san Sabo. Na san ka san waye Sabo. Na tabbatar da ka san Sabo ba mutumin arziki ba ne. Barau, wani ganganci zai sa ka ɗauki ‘yarka ka bashi ya kama hanya daga shi sai ita su kama hanya har Yola? Yaushe Sabo ya ga wannan yarinya har da zai fara tunanin sama mata miji? Wallahi Barau, ni na san kowaye Sabo a Yola. Ina tabbatar maka da idan ya tafi da yarinyar nan to ba za a shuka abin kirki ba. Wallahi zai iya zuwa da yarinyar nan ya sa ta karuwanci. Don haka ina jan kunnenka ka ƙyale yarinya a nan, in Allah ya so Allah zai kawo mata miji.
Do Allah, do Allah, do Allah saurara. Saurara do Allah. Ni da kai mun fi kowa sanin yarinyar nan in ma za ta iya auruwa a garin nan. Wace irin wahala ce ba mu sha ba, duk wanda ya fito da ya ji asalinta sai ya gudu, mu neme shi marasa. Wannan ya mutum da Sabo ya samu mutum ne hamshaki wanda yake kuma idan an je ba bincike za a tsaya yi ba, ana zuwa kawai aure za a ɗaura mata.
A na sani kaddara ce ta kawo yarinyar, amma idan muka yi haƙuri a nan Allah zai kawo mata miji. Amma ɗaukar yarinya daga ita sai Sabo, ba ta san shi ba, bai san ta ba, ba a san waye mijin ba, kawai ya tafi da ita ce zai nema mata, wallahi ƙarya ne.
Dala saurara dala. Kada ka zama daga cikin irin mutanen da ana son aikata alheri suna ƙoƙarin hanawa. Duk bayanan da Sabo zai muni ya gama min shi kuma na gamsu na kuma fahimta. Ni zaka gaya wa Sabo, ni na fi ka sanin Sabo. Ba ma ɓoye-ɓoye tsakaninmu. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka yarinya ba shawara muka zo nema wajen ka ba. Lokacin da na bi dare na bi rana na yi hikima ta Allah ya azurta ni da yarinyar nan ba ka sani ba. Saboda haka arziki ya zo, kar ka zama mai bakin ciki. Mun gama komai, a je a shirya yarinya a haɗa ta tsaf da kayanta sai tasha.
Wannan babu inda za ta je malam. Saboda wannan al'amarin san bai kwanta min a raina ba.
To ko ta kwanta maki ko bata kwanta miki ba, ina son ki gane dole mu bashi yar shi ya tafi da ita, saboda yarsa ce, shi ya haife ta, ba mu da iko da ita. Don haka ba mu da wani abu da za mu yi illa mu yi abun fatan alheri, mu bashi yar shi ya kama hanya da ita. Kar in ci wata magana.
Dan Allah amini na ne Barau. Idan ya zo ka ce masa mu mun samu mota mun yi gaba. Sannan ku da yawa. Ke in banda abinci. Babanki kin ga mun yi na yi da shi nace kar ya tsaya, kar ya tsaya. Ko ba haka ba ne ne? Saboda haka tunda an samu mota ki zo mu hau mota mu tafiya mu. Eh, kin gane? Dan Allah ka gaya masa. Ka ce sai ya ji aike. Yawa zai ji aike in Allah yadda. Eh. Na dalla. Kulle ni, kulle ni. Tsallake. Barki da tsaya nan. Ina zo. Yawwa.
Yaro, bari a sallame ka ko? Na gode, na gode, na gode. Dan tsaura daga nan, tsaya daga nan. Yawwa. Yaro. Ina kuɗin kamar sun yi nisa ba. Yawwa, ga su nan. Yawwa. To. Haka muka yi da kai ko? To na gode, na gode. Yawwa. Kai. Yawwa. Ɗauko kayan naki. Salamu alaikum. Na ji kamar an ansa ko? Kai, kin ga guri ko? Allah shi gafata malam. Allah shi gafata malam.
An sabo? Za ke tafe?
Wallahi yanzu muke tafi.
Ha. Allah sa tafiya dai. Wannan ita ce taka?
Eh, to kusan haka. Amma akwai yar magana da zami.
To.
Eh.
To ai
Eh, wallahi.
Salisu. Salisu.
Ga baya ba ta da kaɗan, na ga har an abun nan.
Zo ka shigar da wannan cikin gida.
Kuje sai ki huta.
Ke je ki bi cikin gida.
Je ciki. Yawwa.
An samu tafiya ta yi nasara ko?
Eh, to kusan haka.
Na'am.
Wato wannan yarinya da kake ji da gani ba 'yata bace, 'yar wajen wani amini na ne, abokina ne kuma amini na a wannan garin namu a nan yake shi ma. Eh, ko da na je sai na tarar ita 'yar tawa da ne maka zance tun da farko, sai na tarar ashe Allah ya yi mata rasuwa tun da dadewa.
Allah sarki, Allah ya ji kanta.
Amin, amin, amin.
To yanzu da ita wannan din za mu yi amfani?
Eh, to kusan hakan. Amma ina so zan ɗan yi wani tattaki. Kaɗan bani dama zan je Kafancan na dawo. In na dawo sai mu tsara mai yiwuwa.
Kafancan kuma? Me za ka yi a Kafancan?
To, akwai wata matata da na taɓa bari da ciki kusan shekaru 19 kenan da suka wuce a can Kafancan. To ita nake so in je in duba in gani. Shin cikin da na barta da shi yaya ake ciki? An haife shi? Idan an haife shi me aka samu? Namiji ne ko mace? Idan mace ce, shin tana nan da ranta ko ku Allah ya amshi abinta? Shin ta yi aure ko ku a'a tana nan ba ta yi aure ba? In Allah ya ci mu ba ta yi aure ba, to sai na taho da ita. Ka san an ce da arziki a gidan wasu ai kuma a gidanka, sai mu yi abin nan da ita.
To yanzu Sabo, ga abu a hannu, ya za ka nemi na dawa wanda ba shi da tabbas? Ni ina ganin ma'an Sabo, kar mu bari wannan dama ta subuce mana.
Insha Allahu ma ba za ta subuce ba. Yo ai ni baka sani ba. Ina shiga garin Kafancan din in na samu labarin cewar zancen da ke ƙasa bai ma yi daidai da muradin ya ba, to wallahi ko gidan da matar tawa take ba zan je ba, zan juyo. Ai ba daɗiya zan yi ba.
To shikenan.
Eh.
Allah ya ba sa sai ka dawo.
Amin, amin. Sai dai duk Allah malam.
Na'am.
Wallahi ina tsananin buƙatar addu'a kafin in shiga Kafancan ɗin nan. Ina son gagarumar addu'a.
Addu'a? Addu'a? Ta me kuma akan me?
Kwarai da gaske. Wallahi malam, ka dai san Sabo. Na aikata wata gagarumar taɓargaza ne kafin na bar garin a wancan karan. To shine nake so ni ba ma addu'a ba malam. Inda laya zana ka ara min in je in dawo sai in baka a barka. Allah ni ko wallahi ban so ni a gane ni.
Kai. Kai malam Sabo, ai ka san ni.
Direba, akwai na nan da Allah.
Ke ke ke. Me haka, ya zaki kama min ya kina dukan ta kan me?
Dan ganiyarta ni za ta gani ina tafiya tana min ƴar ƙaramar murya tana ce min kan ni sa'a ta ce. Eh, ni sa'a ta ce.
Ke da Allah dakata, ta hanyar aure na haife ta.
Okay.
Kuma kada ki sake ki faɗi abin da zai sa in ɗaure ki, dan wallahi sai na kai ki kotu.
To, kina ji na? Ki kai ni bila ba kotu ba, kuma duk inda na ga yake wallahi sai na ci ƙaniyan.
Ke dakata, kada ki sake ki ce za ki doke ta ki ji mata ciwo kin ci bilis. Wallahi baki ci bilis ba.
To wallahi in na ganta sai na mata shegen duka.
A haka kina siffan yar daba, wallahi mijina ya fi ƙarfin ki.
Eh. A'a, kin tofa mata can ta gida, kin tofa mata can. Na miki alƙawari abin da na faɗa kuma sai ya faru, sai na kawo miki shaida.
Dan tsaya mana.
Lafiya ne malam?
Wallahi lafiya kalau. Lafiya kalau yarinya. Kai, alƙur'an yarinya kin burge ni. Ni a tunanina ma kai ni tun da nake duniya ban taɓa ganin wani mutum iri na ba kamar ki. Taɓa yadda wai wani abun kunya da na yi ya hana ni rawar gaban hantsi ba. Allah wallahi. To ya za a yarinya? Ni so nake mu jo ne fa.
Ban gane mu jo ne ba.
Haba. Yanzu ke yadda kike idan ki ya bushe ɗin nan ya ƙi kashe wannan kalmar da na faɗi ita ce baki gane ba?
To, amma kai malam baka ganin ka tsufa ne?
Ai yawa. Wato yanzu akwai wata sabga da ta kawo ni garin nan. Ina da ɗan wani uzuri amma a gurguje zan ina jin kafin yamma ma na gama abin da nake yi. Eh. Ba ni lamba ki, watakila ni ma ki kai wa matata shaidar mijinta ya zo Kafancan.
Haba malam, daga haɗuwa sai ɗauki namba in baka ko kuɗin kati ma baka ba da ba.
Ta tera da kike ci na maka na zuba. Ni Allah na tuba, ai ni abin da zan ba da yafi na kati. Alquran. A yarinya waye ya ce ke wallahi. Rike nan 5,000 ce.
5,000?
Yi wallahi.
Ba yabo ba fallasa. A wani hotel zaka sauka?
Eh. Yawwa, ban riga na yanke hukunci ba tukuna.
Okay.
Eh, ban riga na yanke hukunci ba amma samun lambar ki idan na gama.
Kawo in saka maka eh.
Eh. Duk abin da nake ciki zaki ji ni. Allahu akbar.
Gata.
Tana nan dai tana a kunne take ko?
Eh. Eh. Tana gida.
Yawwa yarinya. Zan ayya. To zaki gani, zaki ga lamba ai.
To shi.
Eh, zan ma ƙara kira.
Me sunanka?
Zan ma ƙara kira. Eh.
Ta. Sai na ji ka.
Kin bai wallahi kin yi yarinya.
Ha.
Alƙur'an.
Na fa gode fa faɗan da ka taya ni fa.
Fara dai. An samari barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Yawwa. Sannu sannu. Don Allah me jama'a nake so a yi min sallama da shi don Allah.
Mai jama'a ai ya bar garin nan.
Kai. Ina ya koma?
Wallahi ya koma can wajen gari.
Bayan gari? Kyak. Amma mai jama'a akwai sha sha sha. Kana tsakiyar gari, kana tsakiyar gari ka tashi ka koma bayan gari?
Ai sabgar tasa ce ba za ta yi a nan ba. Saboda gidan karuwai ya so ya buɗe aka hana shi, sai da gidan ya koma wajen gari.
Ah, eh to ai haka ne ai kawai yayi hikima. Yayi hikima wannan sabga ai sai dai bayan gari. Ya za a yi da Allah in gane wajen?
To yanzu in ka hau mashin ka ce a kai ka gidan man Total.
Na'am.
Kana zuwa duk wanda ka tambaya gidan mai jama'a za a nuna ma.
Na'am. Zan koma ta bakin titi kenan ko?
Eh, ta bakin titi ka hau mashin ka ce a kai ka gidan man Total.
Eh. To nagode.
Yawwa, to shikenan.
Nagode yaro.
Okay ta.
Nagode. Eh. Gafara dai, gafara dai, sannan ku da aikin arziki yara. Sannan ku da aikin arziki. A'a. Kai, sannan ku da aikin kirki. Don Allah ina tambayar gidan mai jama'a. Nan ne gidan?
Eh, nan ne. Ya shiga gida ya je zai fito.
To da kyau. Bari in dan jira shi. Bismillah. Baiwa Allah ke kuma me sunanki?
Sunana Asabe.
Allahu akbar. Asabe bebe Asabe ruwa. Amma bisa ga dukkan alamu baki iya lidan nan sosai ba, na ga ƴaƴanki sun fi yawa a farantin.
Gaskiya kan ban iya ba.
Eh to ai
Zan samu lokaci in koya miki kafin na wuce.
To na gode.
Eh.
Na
Eh. To ja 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 kina ja naki. Kai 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 kai. Allahu akbar.
Wa nake gana kaman Sabo?
La ilaha illa wallahi ni ne. Mai jama'a dan Sambu. La ilaha illallah.
Kaga jan biro abu rubuta sharri.
Allahu akbar.
Zara idan ka yafi dukar sanda.
Allahu akbar.
Kaga bagan dami abu rufe ƙofar Kano.
La ilaha illallah.
Jiya shege, gobe dan halak.
Ni ne. Mai jama'a dan Sambu. Ce mage ba ka san zama sai a sama. Mai jama'a dan Sambo kenan. In dai da gari da mata, in dan ta kai maza su mutu.
Kowa ya mutu.
Eh, biri baka zuwa Makka.
Na, wane shi? Ai saboda ka san za tsallake ruwa.
Gaskiya ne.
Eh, kai dan talata. Dan talata. Dai ko ina bencin nan. Dauka kai man can, kai mana can. Kai mana can.
Ka iya ka huta. Ai ba zan mutu ba gari bai girgiza ba.
Wai yanzu kana na a raye?
Ai ina nan, yo zan mutu ne ka ji gari bai motsa ba?
Ko da shi kuma gaskiyanka ne. Domin zaka mutu ne kana kwarma ihu. Ka ko kowa sai ya ji.
Eh. Ina ihu, ina Allah! Allah! Ina ihu. Mai jama'a dan Sambo. Je mage ba ka san zama sai a sama.
Kai.
Mai jama'a sa dan Sambo.
Ai ni abin ma kaman bai da ba ne.
Wato gari in dai da mata kai, mazaje duk kafsu mutu.
Wai amma a gaskiya baka da kirki. Kai. A gaskiya Sabo, wallahi baka da mutunci. Yanzu ka tafi yadda muke tsakaninmu da kai, kai shekara da shekaru ka ma mance kana da amini ko wani aboki a Kafancan.
Wayyo Allah, mai jama'a kenan. Ai idan ka ji Sabo shiru, wallahi ya faɗa rububi ne. Yo ni da muka saka wani turmin kokawa da duniya da ta mun wuju-wuju ta ɗauke ni ta yi sama za ta cake ni da kana turje.
Kai.
Kai, kai duniya ba kyau.
A gaskiya ne Sabo. Duniyar da kake gani ba ta da mutunci. Amma mutanen da ke cikin duniyar sun fita rashin mutunci. Ni da gidana a ce wai da ƙyar da ƙyar na sha aka kuma koran kare.
To ai ka san ita harka ta duniya ba ni gishiri ne in baka manda. Wallahi ni na sani mutane ba za su barka a cikin gari ba. Yo su da suke son keɓantaccen guri inda 'ya'yansu ba za su riƙa zuwa gurin ba ballantane su gansu?
A Sabo, mu bar wannan zancen. Na san kai angulu ne baka jewar banza. Da me ka taho?
Mai jama'a kenan. Ka san na daɗe ina zagaye duniya ina nasa ƙwayaye. To shine nake ganin lokaci yayi da ya kamata in tattara ƙwayaye na guri guda.
Sabo, karkare na mun wayo. Ko dai ka sadu da ne, ka koma ga Allah. Domin fa kaga duk wanda ka gan shi ya koma baya yana tsince tsince, tabbar ya san gaba ba komai.
Yanzu kai kowane ya gaya maka cewa na saduda, mai jama'a kai zaka yadda? A'a, kawai dai gani ne akwai buƙatar da duk wani guri da na san ina da ɗa ko ƴa in zagaya in nuna musu fuskata.
Amma dai ina zaton ba dai nan ka fara zuwa ba, nan shine na ƙarshe.
Me yasa ka ce haka?
Kafi na sani. Kafi na sanin dalilin da yasa na ce haka.
Eh,
Kai da ka tafi ka bar baya da ƙura.
in ji dai bata tarnike ba.
Eh? Sabo, da ƙura ta murtuke ta tunnike ta hargitse ta yi ƙololuwa ta tafi sama. Wallahi da ƙyar Allah ya ƙwace ni. Da in ta da ce ƙuran ta dawo ta binne ni. Ko gane ni sabo.
Yana ina ne? Yana ina ne?
Kai!
A fito mana da shi yau mun gunduwa gunduwa da gunduwa gunduwa da.
Waye? Kana ne? Kana ne?
Fito, fito, kai muke son gani.
Yana ina ne? Kawai mu a fito mana da shi, ba ma son wani ƙananan maganganu, kawai mai gunduwa gunduwa da naman shi.
To,
Me ya faru?
ina Sabo yake? Ka fito mana da shi mu sara shi, yau sai mun yi gunduwa gunduwa da namansa.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji na rantse maka. Ba sai inda Sabo yake ba.
Okay.
Wani abu ne ya faru?
A tambaya ma kake yi, mu za ka rena hankali?
Ban sani ba. Gaskiya ba san abin da ya faru ba.
Okay. Duk halinku ɗaya, muna da raɗe raɗinku. Ka fito mana da Sabo ko kuma mu haɗa da kai da shi mu kashe ku.
Kawai abin da za a yi kenan.
Yaro ya zaka ce abin da za a yi kenan. Ni na riga na gaya maka billahi allazi la ilaha illa huwa kaji na rantse. Ban san inda yake ba.
Ba za ka fito da shi ba ko?
Mu za ka rera hankali? Bawa!
Sabo, Allah da yayi ne kawai a wannan rana za mu haɗu da kai. Sai da manyan anguwa su shigo su ƙwace ni da kyar, wanda sakamakon haka sai da na kwantan asibiti. Na yi kwanciyar asibiti, na yi kwanciyar asibiti na dogon lokaci. Washin ma Sabo, wani daɗi ka ji na aikata wannan barna, wanda a yau ɗin nan duk wata wahala da ka sha, nawa ta ninka naka, ta ninka naka so dubu.
Dan ƙari. Gaskiya mai jama'a na jaza maka, amma dan Allah ka gafarta mu.
Wallahi ban kullace ka da komai a cikin zuciyata ba. Kamar yadda ka sani ne Sabo, ni ne limamin aikin banza da wofi. Kuma ba na Allah wadarai da dukkan wani aikin banza. Na karɓe shi hannun biyu. Kuma abin da nake so ne ka sani, in har ban yi watsi da waɗannan abubuwan, ya zan yi watsi da abokin gwagwarmayata? Wallahi tuntuni na yafe maka. Wannan abu ba shi a cikin zuciyata.
To na gode. Yaya kake ganin haɗarin komawa ta anguwar yanzu?
Wace unguwa?
Can inda ta baro.
Ai ba ka ba wannan anguwa. Saboda ita kanta Binta yanzu ba ta anguwar. Kuma gidan da take zaune ma ina kyautata zamanin mai gidan shi ya kore ta. Yanzu ba san inda ta koma ba.
Kenan baka da labarin cikin da na tafi na barta da shi?
Wallahi ban da labari akan wannan ciki kwata-kwata.
Shin ya za a yi musan inda ta koma?
Akwai inda za a nemo ta. Domin zan sanya a bincika. In Allah so kuma za a sami inda take. Assalamu alaikum.